Yaɗa wannan muhawara ko muƙabala da za a yi tsakanin Sheikh Lawan Triumph da kuma malaman da suke korafi a kan shi dangane da kalaman da suke cewa ya yi waɗanda ba su dace ba, za ta haifar da wani abu na farin ciki ko wani abu na jin daɗi, a musamman ga abin da ya shafi addinin, ko kuma hakan zai yi tasiri wajen kawo ƙarshen kila zargin shi da ake da cewar ya yi kalaman da ba su dace ba, ko kuma za ta kawo fahimtar juna tsakanin waɗanda suke korafi a kan shi da kuma shi malam. Batu ne wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu dai magana a iya cewa ta yi zafi, inda har gwamnatin Kano ta riga ta sanar da cewa ta dakatar da Sheikh Lawan Triumph daga gabatar da wa'azi, musamman akan batun da ake zargin shi da cewar yayi kalaman da basu dace ba. Gwamnati ta dakatar da shi daga ci gaba da tattauna wannan batu har sai ta zauna da shi da kuma masu yin korafi akan shi, ya bayar da hujjoji kuma ta gamsu da hujjojin da ya bayar, sannan za ta duba yiwuwar ba shi dama ya ci gaba da gabatar da karatu akan wannan batu da yake tattaunawa a kai, wanda ake ganin ya yi kalaman da suka sauka daga kan layi. Wanda kuma idan har shi Sheikh Lawan Triumph ya yi nasara akan idan har suka yi nasara akan shi dangane da korafin da suke masa, to kai tsaye za a ci za a dakatar da shi kila, ko kuma abin ya kai gaba ya iya tafiya ɓangaren da ya shafi shari'a. Amma dai a yanzu gwamnati ta dakatar da shi daga gabatar da wa'azi akan wancan batu, wanda kuma majalisar shura ta jihar Kano, wanda sakataren majalisar Shehu Wada Sagagi, a wani taron manema labarai da ya gabatar a Kano ranar Laraba ya bayyana wannan mataki. Idan ba a manta ba, dama a baya gwamnatin, bayan korafin da su waɗancan malamai suka kai mata na cewar lallai ta ɗauki mataki akan Sheikh Lawan Triumph bisa zargin shi da take yi ko kuma korafi da take yi a kansa na cewar ya yi kalamai marasa daɗi a wancan karatu da ya yi. Ko da yake malamin, kamar da muka kawo muku a shirye-shiryenmu da suka gabata, ya yi bayani kuma ya bayyana dalilansa na cewar ga abin da yake nufi, wasu sun fahimta, wasu kuma ba su fahimta ba. Magana ta kai har malamai ahalus sunna suka yi rukuni, su ma suka je ofishin sakataren gwamnatin Kano, suka jaddada goyon bayan su ga Sheikh Lawan Triumph, kuma suka tabbatar da cewa bai yi wani laifi a karatun da ya ba. Amma da tunda an samu rashin fahimta da kuma bambancin aƙida a tsakanin shi malam da ya karatu da kuma waɗanda suke korafi akan shi, to dole batun ya kai ga cewar gwamnati ta ba da sanarwar a yanzu batun da yake shine za ta gayyaci shi Sheikh Lawan Triumph da kuma masu yin korafi akan shi, kuma har ma ta yi alkawarin cewar za ta yada wannan tattaunawa da za a yi ko muƙabala da za a yi tsakanin shi Sheikh Lawan Triumph da kuma waɗancan malamai, za ta yada wannan tattaunawa kai tsaye a shafukan sada zumunta. Abin da ake ta magana a kai shine yada wannan muhawara ko muƙabala da za a yi tsakanin Sheikh Lawan Triumph da kuma malaman da suke korafi a kan shi dangane da kalaman da suke cewa ya yi waɗanda ba su dace ba, za ta haifar da wani abu na farin ciki ko wani abu na jin daɗi, a musamman ga abin da ya shafi addinin, ko kuma hakan zai yi tasiri wajen kawo ƙarshen kila zargin shi da ake da cewar ya yi kalaman da ba su dace ba, ko kuma za ta kawo fahimtar juna tsakanin waɗanda suke korafi a kan shi da kuma shi malam da ya yi wancan batu da ake ganin bai kamata a ce ya yi ba. Wannan batu ne da, kamar da muka faɗa, ana kallon shi kamar ƙaramar magana ce, amma tana nema ta zama babba. Sai dai za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da zarar wasu bayanai sun fita domin ku sani. Yana daga cikin aikin wannan tasha tamu shine wayar da kai akan da abin da ya kamata a ce kun sani, musamman abin da ya shafi al'umma kai tsaye a ɓangaren addini ne, tarihi da al'adu, zamantakewa, tattalin arziki, siyasa, nishaɗi, harkar wasanni da makamantansu. Kada a manta da idan wannan ne haɗuwa ta farko da wannan tasha ta, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.